To masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda 'yan bindiga suka yi aikata wani mummunar aika-aika, inda suka banka wasu mutane matafiya wuta yayin da su ƙona gawarwakinsu a kan hanya. Sannan kuma kazalika dai a yankin jihar Katsina za ku ƙara jin irin yadda ƙaramar hukumar Matazu za ku ji irin yadda 'yan bindiga suka kai wani mummunar farmaki cikin kotu a daidai lokacin da ake tsaka da shari'a, inda daga ƙarshe dai alkali ta taga ya fita domin neman tsiratar da rayuwarsa. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin yadda 'yan bindiga suka ƙara shiga cikin masallaci suka ƙara kashe mutane a yankin jihar ta Sokoto. Sannan kuma kazalika dai a yankin jihar Benue ma za ku ƙara jin irin yadda 'yan bindiga suka aikata mummunar ta'asa a wasu ƙauyuka da dama. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin yadda wani ɗan majalisa ya shawarci al'ummar mazaɓarsa akan cewa kamata ya fasa sayi bindigu domin kare kawunansu daga munanan hare-haren 'yan bindiga, inda gefe guda kuma ana ganin cewa kamar fa sayan bindigu ba shi ba ne abin da zai iya kawo ƙarshen 'yan bindiga. Wanda a baya shi ma dai wani sarki daga yankin Argungu a yankin jihar Kebbi ya ba al'umma shawara akan cewa su mallaki makamai, wato bindigu, domin kare rayukansu daga yawan munanan hare-haren da 'yan bindiga suke yawan kai musu. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin yadda shi ma sarkin Potiskum ya ƙara ba wa al'umma shawara da kuma gwamnati akan cewa ba fa lallai da iya sojoji ba ne za a iya kawo ƙarshen wannan matsalar. To amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni, muna dai da 'yar gajeriyar tambaya a gare ku. Shin masu sauraro, kuna ganin mallakar makamai, wato al'umma su sayi bindigu, shin kuna ganin hakan shine abin da zai iya kawo ƙarshen matsalar 'yan bindiga, ko kuma a'a kuna ganin fa idan aka sayi bindigu al'amuran ne fa zai ƙara rincaɓewa ya sake dagulewa, ko kuma a'a kuna ganin sayan bindigu shine zai iya kawo kwanciyar hankali da kuma zaman lafiya a arewacin ƙasar ta Najeriya? Muna so don Allah mu ji irin naku ra'ayoyin kafin mu tsunduma gundanar rahotannin. Tawa masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni, don Allah muna buƙatar da kuma na liking, sannan ku yi sharing, sannan idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha, muna dai da buƙatar da ku danna mana subscribing da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahoton. Bari dai mu fara da yankin jihar Katsina, inda alkali ya fita ta taga saboda mummunan harin da 'yan bindiga suka kai a ƙaramar hukumar Matazu. Wani alkalin kotun shari'a mai suna Muhammad Muktar ya tsallake rijiya da baya bayan wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kai hari kotun shari'a da ke ƙauyen Gwarzo a ƙaramar hukumar Matazu da ke jihar Katsina. Rahotanni sun nuna cewa maharan sun kai hari ne da tsakar rana a ranar Laraba, inda suka shiga harabar kotun suna harbe-harbe tare da tambayar inda alkalin yake. Gidan jaridar Daily Trust ta rawaito cewa alkalin ya hango maharan tun kafin su iso kotun, lamarin da ya ba shi damar tserewa ta taga kafin su shiga cikin kotun. Wato tuni da alkalin ya fice ta windo tun a lokacin da ya ga 'yan bindigan sun nufo gadan-gadan cikin kotun za su shigo kuma shi ake nema. Wani mazaunin yankin ya bayyana cewa alkalin ya samu taimakon wani ɗan acaɓa bayan da ya tsallake, bayan da ya fita ta taga, ma'ana da ya fita ta windo, inda ɗan acaɓan ya wuf ya ɗauki alkalin. Majiyar ta ce 'yan bindigar sun shiga kotun suna ta harbe-harbe ba tare da ka'ida ba, suna tambayar ina alkalin yake, amma cikin sa'a ya riga ya tsere ta taga, sannan wani ɗan acaɓa ya taimaka masa ya gudu kafin 'yan bindigar su so. Wani shaidar gani da ido kuma ya ce maharan sun fusata bayan sun gano cewa alkalin ya tsere. A cewarsa, sun yi barazanar kashe alkalin idan ya sake dawowa domin ci gaba da zaman kotu a wannan ƙauye. An ce harin ya ƙara jefa mazauna ƙauyen Gwarzo cikin fargaba, kasancewar yankin ya sha fama da hararen 'yan bindiga a lokuta da dama. 'Yan bindiga suna yawan kai munanan hare-hare tare kuma da kashe mutanen da ba su ba su gani. Sannan kuma a halin da ake ciki dai, bari mu ƙara komawa can yankin jihar Zamfara, inda 'yan bindiga suka kashe wasu matafiya a kan hanya a daidai lokacin da suke dawowa daga kasuwa, inda 'yan bindigan suka buɗe musu wuta tare kuma da bankawa motar tasu wuta. Wanda wannan al'amari ya ƙara jefa al'ummar wannan yankin cikin gagarumin tashin hankali, duba da irin yadda 'yan bindigan har yanzu suke ci gaba da ƙara cin karnukansu babu babbaka ba tare da sun ɗaga ƙafa ba. Sannan kuma a yankin jihar Sokoto, 'yan bindiga sun sanya wa ƙauyuka sama da ƙauyuka 26 ne suka sanya musu su biya kuɗaɗen haraji kafin a ƙyale su su garzaya gona su je su ci gaba da gudanar da aikin amfanin gonakinsu.
Kuma al'umman nan dai suna roƙon 'yan bindigan akan cewa su masa rai, ma'ana su rage musu waɗannan maƙudan kuɗaɗe da suka gindaya musu akan cewa dole dole sai sun biya wannan kuɗin kafin a ƙyale su su garzaya gonakinsu su ci gaba da gudanar da aikin gonakinsu. Wato masu sauraro, har yanzu dai 'yan bindiga suna nan suna ci gaba ne da ƙara karɓar maƙudan kuɗaɗe a hannun ƙauyuka a matsayin kuɗin haraji. Matuƙar idan kuna buƙatar a ƙyale 'yan ƙauyukanku, 'yan ƙauyenku su ci gaba da zuwa gona suna aikin gonarsu, to fa dole sai sun biya maƙudan kuɗaɗen da 'yan bindiga suka yanka ma kowane ƙauye a matsayin kuɗin haraji da za su biya kafin a ƙyale su. Duk ƙauyen da suke buƙatar kwanciyar hankali dole su biya wannan kuɗaɗe. Duk ƙauyukan da ba sa buƙatar kwanciyar hankali kuma, in suka ƙi biyan wannan kuɗin, za a shiga garinsu a kashe na kashewa, a yi wa matayensu lalata, sannan a yi garkuwa da wasu, sannan kuma a ƙara karɓar maƙudan kuɗaɗe a hannunsu a matsayin kuɗin fansa. Wanda a yanzu ta kai ta kawo dai 'yan bindiga a wasu yankunan jihar Sokoto sun zama tamkar dai su ne gwamnati. Ya mana to duk mutumin da zai zo ya ce dole sai an biya su kuɗin haraji, kowa ya riga da ya san cewa a ƙasa su waye suke karɓan haraji. Gwamnati ita ce take da alhakin karɓan haraji. To amma yanzu ta kai ta kawo 'yan bindiga su ne dai ake biyan su maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji. Matuƙar idan kuna buƙatar zaman lafiya ko kuma idan kuna buƙatar ci gaba da rayuwa. Idan kuma ba haka ba fa, to fa tabbas kun riga da kusan cewa 'yan bindiga ba za su taɓa ɗaga muku ƙafa ba. Sannan kuma kazalika dai duk dai a cikin yankin jihar ta Sokoto, inda 'yan bindiga suka kashe mutane uku a cikin masallaci, aƙalla mutum bakwai sun rasa rayukansu yayin da wasu 'yan bindiga suka kai hari a yankin jihar Sokoto suka kashe mutane sama da mutum bakwai. Hatsabiban 'yan bindiga sun kai hari ne a ƙauyen Tsamaye da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni a yankin jihar ta Sokoto. Mazauna yankin sun shaida wa gidan jaridar Daily Trust cewa maharan sun shiga ƙauyen da misalin ƙarfe 8:30 na daren ranar Talata, inda suka ci gaba da kai hari har zuwa kusan ƙarfe 3 na safiyar ranar Laraba ba tare da an kai wa al'ummar wannan yankin ɗauki ba. Rahotanni sun nuna cewa 'yan bindigar sun kwashe fiye da sa'o'i 6 suna kai farmaki kan mazauna ƙauyen tare da sace mutane, kwasar dabbobi, wawashe dukiyoyi da harbe-harbe ba tare da tsari ba da kuma ƙona gidajen mutane. Wani ganau da ya nemi a sakaye sunansa ya ce mazauna ƙauyen sun gano gawar mutum bakwai da safiyar ranar Laraba bayan maharan sun bar yankin. Ya ce, "Muna zaune bayan mun idar da sallar isha'i ne sai 'yan bindigar suka shiga ƙauyenmu. Da farko sun kewaye jami'an tsaro da ke yankin, sannan suka buɗe musu wuta. Sun mamaye wajen da jami'an tsaron suke, suka hana su fitowa. A lokaci guda wasu daga cikin maharan suna bi gida-gida suna kwasar dabbobi, wawashe dukiyoyi da kuma sace mutane." Majiyar ta ce mutum uku daga cikin waɗanda aka kashe sun mutu ne a cikin wani masallaci yayin harin. Ya ƙara da cewa dukansu mutanen da suka rasa matsugunansu ne waɗanda suke tsere daga wasu ƙauyuka da ke maƙwabtaka saboda yawaitar hararen 'yan bindiga, inda suka zo neman ɗauki a cikin wannan ƙauye, wanda har wannan ƙauyen 'yan bindigan suka sake bin su suka kashe na kashewa. Majiyar ta ce maharan sun kutsa cikin shaguna da dama inda suka kwashe kayayyaki tare da ƙona wata mota da shaguna biyu kafin su bar wannan ƙauyen. Ya ce ba iya tantance adadin mutanen da aka sace nan take ba saboda mazaunan yankin da dama sun tsere zuwa cikin daji a daidai lokacin da 'yan bindigan suka kai harin. Majiyar ta bayyana cewa mutum biyu daga cikin waɗanda aka kashe 'yan asalin ƙauyen Tsamaye ne, sauran mutum biyar kuwa 'yan gudun hijira ne daga ƙauyukan da ke maƙwabtaka waɗanda suke neman mafaka a Tsamaye sakamakon hare-haren 'yan bindiga. Ya ce an tabbatar da sace akalla mutane da dama bayan danginsu sun kira lambobinsu ta waya, amma 'yan bindigar suka amsa tare da tabbatar da cewa mutanen suna nan a hannunsu. A halin da ake ciki dai, har yanzu dai 'yan bindiga suna nan suna ci gaba da ƙara cin karnukansu babu babbaka da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba, wanda hakan ke ci gaba da ƙara jefa al'umma cikin gagarumin tashin hankali. Domin a yanzu fa a halin da ake ciki, hatta su karan kansu jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya ba su tsira da faɗawa harin da 'yan bindiga suke yawan kai musu ba. Sannan kuma haka zalika dai a halin da ake ciki dai wasu da dama suna ci gaba ne da ba da shawarwari akan cewa kamata a ce lokaci ya yi da al'umma ya kamata su gane su fara mallakan makamai maimakon siyan manyan gidaje da kuma manyan motoci. Irin yadda suna ganin cewa mallakan makamai shine abin da zai sa mahara su ƙi kai hari cikin gida, inda wasu kuma na ganin cewa fa mallakan makamai Hakan ba fa lallai ya haifar da ɗa mai ido ba, amma tabbas zai iya kawo ƙarshen, zai iya rage yawan hare-haren 'yan bindiga. To amma kuma sai dai abin da zai biyo baya, idan aka ce a yau an waye gari yawancin al'ummar yankin arewacin Najeriya sun mallaki makamai, to abin da zai biyo baya shine ake gudu. Wasu kuma suna ganin cewa da al'ummar da suke taimaka 'yan bindiga da za su daina, musamman ma masu kai musu man fetur. Matuƙar idan aka ce an daina kai wa 'yan bindiga man fetur, to fa tabbas matsalar tsaro zai ragu da kusan kaso 70, domin yawaitan hararen da 'yan bindiga suke kaiwa, 'yan bindiga sun fi buƙatar man fetur akan bindigogi da makamai. Matuƙar aka ce a yau sun daina samun mayukan da suke zuba a baburan suke kai hare-hare, to fa tabbas za su rage kai wannan hare-haren, saboda su san cewa idan suka kai hare-hare za a iya cin musu, saboda ba su da abin da za su iya guduwa. Sannan kuma haka zalika dai a yankin jihar ta Benue, inda 'yan bindiga sun je sun aikata wani mummunar ta'asa, suka kashe mutane da dama a yankin jihar Benue, inda akalla sama da mutum 15 ne suka mutu a hararen da 'yan bindigan suka kai. Akalla mutum 15 ne aka rubuto sun mutu a safiyar ranar Talata 28 ga watan Yulin shekara ta 2026 a wani harin 'yan bindiga a jihar Benue. 'Yan bindigan ɗauke da makamai sun kai sabon harin kan ƙauyukan Ogbojo da ke ƙaramar hukumar Otukpo a jihar ta Benue. Mazauna yankin sun shaida wa gidan jaridar Daily Trust, kamar yadda Giro 24 TV suka samu rahoton, cewa harin da aka kai ƙauyen Ifeanyi Ogbo ya fara ne da misalin ƙarfe 5 na safe a ranar Talata. Sun bayyana cewa an gano gawarwakin 14 zuwa lokacin da ake tattara wannan rahoto. Sun kuma ce an kashe mutum ɗaya a ƙauyen Ipom tun da safiyar ranar Litinin 27 ga watan Yulin shekara 2026. Mazauna yankin sun bayyana cewa adadin waɗanda suka mutu na iya ƙaruwa, domin har zuwa misalin ƙarfe 11:30 na safe ana ci gaba ne da gano wasu gawarwaki. Sun ƙara da cewa an garzaya da mutane da dama da suka samu munanan raunuka daban-daban zuwa asibiti domin samun kulawa. Wani mazaunin yankin, wanda ya nemi a sakaye sunansa, ya bayyana lamarin a matsayin abin tausayi. Kamar yadda ya bayyana irin yadda 'yan bindigan suka kai munanan hare-hare da kuma kashe mutanen da ba ji ba su gani ba. Shugaban ƙaramar hukumar Otukpo, Maxwell Ogiri, ya tabbatar da aukuwar harin yayin da yake zantawa da manema labarai a Makurdi. Ya ce an gano gawarwakin mutane da dama daga Ifeanyi Ogbojo, yayin da wasu da dama suka samu raunuka. Ogiri ya yi tir da Allah wadai da kisan, yana mai cewa an kai harin ba tare da wata tsokana ba, kuma manufarsa ita ce kashe rayukan mutane marasa laifi. Ya ce babu wata tsokana, sun zo ne kawai domin zubar da jini da kashe mutanenmu. An gano gawarwakin mutane da dama, yayin da wasu da dama suka samu munanan raunuka. Mutane na rayuwa cikin tsoro kuma akwai fargaba sosai. Mazauna maƙwabtan al'ummomi ma sun fara tserewa domin neman mafaka, in ji shi. Shugaban ƙaramar hukumar ya nuna damuwa cewa duk da kasancewar jami'an tsaro, ciki har da sojoji, 'yan sanda, rundunar Mopol da Agbro Rangers, hare-haren na ci gaba ne da ƙara ƙaruwa ba tare da an iya daƙile hare-haren ba.